نستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Laraba a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Jami, masallacin Juma'a da ke sabuwar unguwan Dumi Esloda, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa na Al-Musannaf fil Ahadith wal Athar, wallafan babban malami Ash-Shaykh Al-Allama Al-Hafiz Al-Muhaddith, wato Ibn Abi Shayba rahimahullah. Muna mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Allah maɗaukakin sarki ya raba mu da zamiya. Wannan malami, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, wanda ya wallafa wannan littafi mai ɗumbun tarihin gaske, wanda yake cike da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala, wannan shine darasi na shida insha Allahu. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya samu wange lafiya. Allah ya sa duk abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Allah ka raba mu da sharrin masharranta, ka raba mu da sharrin mahassada, ka raba mu da sharrin munafukai, ka raba mu da sharrin masu son ganin wato ainihin aibin mu a kowane irin lokaci. Ka sa mu cikin al'umman da idan sun ga gyara ko aka musu gyara suke karɓa da kyakkyawan zuciya da kuma yin addu'a da fatan alkhairi ga waɗanda suka musu gyara ɗin. Muna miƙa wato ainihin godiya zuwa ga dukkanin sauran ɗaliban ilimi da malamai da suke faɗin wannan ƙasa na Najeriya da ma wanda suke wajen ƙasa, kamar irin ƙasar Nijar da Ghana, wanda suke amfani da yaren Hausa, wanda karatun yake kai musu, suka ji kurakurai suka gyara. Muna addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Duk wanda ya ji wani kurakurai ko gyara ya gyara, Allah ya kai masa ladan, ya haɗa mu da shi cikin ladan. Amma dai cikin hikima na Allah, Almusannaf za a ci gaba da karatunsa. Kuma kamar yadda na isar da sako, babu ranar barin karatun Almusannaf, sai dai idan Allah ya ranta mana rai ya kaddari, tun da annabi ɗaya muke jira a yanzu, shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda zai dawo domin jaddada addini. To shi kadai ne zai iya dawowa a faɗin duniyan nan rankata kaf, ya dawo ya ce dakatar da karatun Almusannaf, wannan karatu ta tsaya alherin Ibn Abi Shaiba. To da ikon Allah, insha Allah ta'ala ba fashi. Da haka masu zagi a yi haƙuri, masu jahiltarwa a ƙara haƙuri, dukkanin kowa muna ba shi haƙuri, amma karatu na nan tama, ba fashi insha Allah ta'ala, ba fashi insha Allah. Bal ma zagi ƙara mana ƙaimi yake yi, jahiltarwa karsashi yake ƙara mana. Saboda haka insha Allah ta'ala za a yi a bari. A ƙarshe sako ne da muke isarwa na kanaushi dutse insha Allah ta'ala. Saboda haka ba fashi. Allah ya datar da mu. Muna maraba da gyara insha Allah ta'ala. Yau ma za mu yi, idan kuma an ji gyaran a tafi aje a gyara insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. A wancan sati mun tsaya ne a hadisi na 34 ko insha Allah ta'ala. Wanda karatun wancan sati alhamdulillah ya warware abubuwa da yawa, kuma ya isar da sako wa 'yan kalakato.
Wanda suke ganin kaman wai al-Musannaf wani littafi ne wanda yake cike da asiri ko wani dodorido, ƙarya ce. Wannan batu da ƴan ƙalaƙato da ƴan ɗarikan Tijjaniya suke yaɗawa na farfaganda domin zaluntan al'ummar musulmi, ƙarya ne. Wannan littafi ba wani abu ne a cikinsa ba face saƙon annabinku, wanda Ibnu Abi Shaiba, Allah ya masa rahama, ya tattaro domin ya amfanar da mutane. Kuma cikin hikima na Allah, Ibnu Abi Shaiba ya buga littafinsa ne domin a amfanar da al'umma da shi. Ibnu Abi Shaiba bai buga littafinsa domin bahasi ba. Kuma na tura ƙalubale wa duk duniyar Najeriya, ga duk wanda yake da alaka da ilimi, ya kawo inda Ibnu Abi Shaiba ya ce littafin nan ya buga ne domin bahasi. Kuma ga wani tambaya nan, ka nemo amsa. Wai lokacin da Ibn Abi Shayba yake imla'in wannan littafin, da aka zo aka rubuta shi, aka samu takaddun a wani waje, aka haɗu, aka zo aka hada har aka tashi sauran hadisan da sauransu da sauran wasu ƙari na maganganun ɗalibansa. Wai dan Allah, lokacin da aka gama tattara littattafan nan, wasu mutane ne ake karanta musu a wancan lokacin wannan littafin? Mutanen gari ne irin ku ake karantar musu don su san addinin su? Wannan shine tambayan da muke nema ga ashabu tasihat. Shin Ibnu Abi Shayba shi kansa, lokacin da yake imla'in abun a rubuta, shin yana yi ne wa malamai zalla dan kawai su ne cancanta san addini banda mutanen gari, ko a'a, yayi ne domin liya ummal jami, amfanin ta amfani da al'umman duniya? Abu na farko kenan, ku nemo wannan amsa. Tambaya na biyu, shin bayan Ibnu Abi Shayba ya rubuta wannan littafi da aka tattaro, shin littafin nan an ci gaba da ajiye shi ne a matsayin cewa malamai su kaɗai ne suke da daman su san addini a cikinsa, ko kuma malaman sukan ɗauko su ilmantar da mutanen gari? Wannan tambaya ne guda biyu zuwa ga ashabu tasihat, yan gyara, da kuma masu mutuwar ƙwaƙwalwa na Najeriya wanda aka ɗaura su akan jahilci. Wannan tambaya muna neman amsansa a wajen ku. Mun ba ku sati guda ku nemo amsa. Allah ya samu dace. Mun tsaya akan tambaya na hadisi na 34. Insha Allah ta'ala za mu tashi kan hadisi na 35. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wange lafiya, Allah ya datar da mu. Hadisi na 35, malam ya ce babi ne da dai magana fil muhafazati ala alwudu'i wa fadlihi. Babi ne da dai magana akan kayi ƙoƙari kiyaye alula da falalan alula. Yi ƙoƙari ya zamo kana kiyaye alolanka, ka dinga alola mai kyau. Ba sallah ba ne kawai ake da bukatan in ka tashi yin ta kayi ta da kyau. An fahimta? Alolanka ma ana bukatan kayi alola mai kyau. Allah madaukakin sarki ya faɗa, izat ma'anantum faqimus salat, kuka samu nutsuwa ku tsai da sallah. Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Haka ne? Bayan nan Allah ya ce kad aflahal mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una. Kaga Allah yana magana kan waɗanda a ce a yayin sallar su suna tsantseni. Haka ne? To kenan ashe lokacin da mutum yake so zai yi sallah, ana buƙatar nutsuwa da tazallul da alkhushu gaba ga Allah madaukakin sarki. To haka yayin da daka yi alola, ana buƙatan alolanka ka yi shi a nitse. Ana buƙatan alolanka ya zamo ka kamanta irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alolansa. Shi yasa Ibnu Abi Shayba, alherin Allah ya kai masa, ya saka masa da alkhairi, yayi masa rahama, ya sa yana gidan aljanna. Da ya tashi sai babi ya ce babi ne fil muhafazati, da zai zo yi magana akan wajen kiyayewa. Kiyaye me? Alal wudu'i, ka kiyaye alolanka, wa fadlihi, kuma yi maka bayani akan falalan alola. Falalan alola, ko ɗanka da yake primary 2 aka masa wannan karatun zai gane, ko ba haka ba ne? Zai gane. To bari ku ji abin da yake ciki. Yace haddathana Abul Ahwas An Mansur an Salim bin Abil Ja'ad an Thawban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Sauban yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yuhafizu ala tuhuri, babu mai kiyaye tsarki da alula illa mu'minun, sai dai mumini. Duk mutumin da kaga idan an tashi zai yi sallah zai ɗauki butansa ya je ya yi tsarki idan na jin fitsarin, ya yi tsarki yadda ya dace da shari'a, kuma idan ya tashi tsarkin ba zai je ya baza al'auransa a tsakiyan waje mutane suna wucewa ba, dan annabi ya hana wannan, makharimul muru'a ne. An gane? Kada ka ce kai namiji ne kawai ka zo ka baje a gefen titi kana fitsari, annabi ya hana wannan. Manzo Allah ya ce ku guji wajen la'ana guda biyu, Allah wato ainihin mutumin da yake yin fitsari ko kashi a hanyar da mutane suke wucewa, au zillihim, ko kuma wajen da mutane suka tanada domin hutunsu. Ka zo ka ga waje da inuwa an gyara ana dan zama, kawai sai ka zo ka yi fitsari a wajen. A jeji ne ko a cikin gari, wannan akwai fitina a cikin wannan da bala'i. An gane? To saboda haka kenan ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga yayi magana akan wannan. Sai ce la yuhafizu ala alwudu ala tahu ala tuhur, babu wanda yake kiyaye tsarki yayi tsarkin yadda shari'a ta zo da shi illa mu'minun, sai dai mu'mini. Ina fata an gane. Kenan yayin da zaka je ka yi tsarkin yadda ya dace, ka bari ka gama ka yi tsarki, ka fito ka zo ka yi alola yadda ya dace da shari'a, ka je masallaci, to wannan na gwada kai mumini ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. Saboda haka yayin tsarki ka kula. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, inna Allah la yaqbalu Allah salata imra'atin ha'idin illa bi khimarin. Allah baya karɓan sallan mace wacce take baliga sai ta sa khimar. Sai ce wama huwa yudafi'ul akhbasan. Haka duk mutumin da ya zo yayi sallah yana tunkuɗa mafita guda biyu. Yana sallah ne amma na Allah Allah ya idar ya je ya fitsari. Yana Allah Allah ya idar, yana haka yana haka, domin ya je ya shiga bayan gida ya kashi, ya toshe ta. Yawa. To wannan mutumin Allah baya buƙatar sallansa. Idan kai sallah a wannan hali to ka samu rashin nutsuwa, sai ka sake. To haka yayin fitsari ka tabbatar fitsarin ya gama fita sai ka yi tsarki tukunna. So da yawa in kana hanzari baka gama fitsarin ba, kana tashi ka maida tufafinka, to sai wani digan fitsari sai ya dawo ya taba tufafinka. To kaga zaka je kai sallah ba cikin tsarki ba kenan. Shi yasa so da yawa malaman malikiya suke ishara kan idan haka ya faru to yi ƙoƙari ka yayyafi akan mene, a gefen tufafinka, daga nan sai ka je kai ibada. An gane wannan? Saboda ka tsayuwa ka yi tsarkin yadda ya kamata alamu ne da yake gwada kai mumini ne, kuma kana kiyaye me dokokin Allah subhanahu wataala. An fahimci wannan? Wannan hadisin sai mu dawo kan takhriji da tasida, wato ainihin taqiqi da tasihi da malam yayi. Dr. Abu Amir ya ce sahih, ya ce wannan hadisin ingantacce ne. Akhrajahu Ibn Majah, ya ce Ibn Majah ya fitar da wannan hadisin fi kitabi tahara, kitabu tahara, babu al-muhafaza ala al-wudu', babi da ya zo yake magana akan kiyaye alola. An gane? Yace kuma hadisi ne wanda yake ingantacce, amma shi ya rawaito ne daga ta hanyar Sufyan an Mansur. Sannan kuma Imam Darimi ya rawaito shi a cikin kitabu tahara shi ma, wanda ya rawaito shi ma daga hanyar Sufyan an Mansur. Shi yasa wasu daga cikin malamai suna ganin cewa wannan hanya ta Abi Ja'ad akwai matsala a kanta, amma riwayan da Sauban din aka rawaito daga gare shi, daga Sufyan an Mansur an Sauban, suka ce wannan riwayan ingantacciya ne, babu makalat, babu gargara a kanta. An gane wannan? Saboda haka dai a taƙaice, wato ainihin hanyar shi Abi Ja'ad akwai maganganu akai, amma hanyar da Mansur daga da Sufyan ya rawaito an Mansur ita ce hanyar da Imam Darimi ya bi ya karbo, ita ce hanyar da Ibn Majah ya zo da shi, ita ce hanyar da take cikin Musnad. Wannan hanyoyin dukkanin su ingantattu ne. To kenan za mu fahimci cewa lalle wannan hadisin hadisi ne wanda yake sahihi. Ina fata an gane, hadisi ne ingantacce kamar yadda ya tabbata.
Daga wato ainihin bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗa, ta hanyar wane? Ta hanyar wato ainihin Sufyan an Mansur an wane? An Thauban maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An gane wannan? Hadisi na 36: حدثنا حسين بن علي عن زائدة الليث عن مجاهد عن عبد الله بن عمر عن عبد الله بن عمرو قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عمرو Allah ya kara masa yadda ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wato ainihin lan yuhafiza ala alwudu. Annabi ya ce babu wanda zai kiyaye alola illa mu'minun, face sai dai mumini. Babu wanda zai kiyaye alola face sai dai mene? Sai dai mumini. Kaga ruwayan wannan ta zo da lan yuhafiza, wannan ta zo da la yuhafizu. Haka ne? To wannan riwayan ita ma riwaya ce wacce take wato ainihin hasan, sai dai hanyar da aka karɓo ta daga Lais, Lais ɗin nan da'if ne shi. Allaisu da'ifi ne a wajen malamai, kamar yadda wato ainihin Ibn Hajar ya faɗa cewa Lais ɗin nan sunansa Lais ibn Abi Sulaim, ya kasance wato ainihin saduqun ne, lakin yaxtalitu alaihi al-ashiya, yana da gaskiya sai dai al'amura suna cakuɗe masa. An gane? Yace sai aka mene? Faturika, sai aka bar hadisinsa saboda haka. An gane wannan kenan. Sai ce amma walahu shahidun min hadithi Thauban, sai dai hadisin da ya inganta yana ƙarfafa wannan. Kaga ai lafazi ɗaya ne ya raba su, wannan da ya zo da lan yuhafiz, wancan ya zo da la yuhafizu. An gane? So saboda haka wannan hadisin Sauban yana ƙarfafa shi, saboda haka malamai suke cewa wannan hadisi ne wanda yake hasan. An gane? Hadisi ne wanda yake hasan. To hadisi wanda yake hasan, mun san me Baiquniya yayi magana ko? Cewa al-hasanu ma'rufun turqa wagadat rijaluhu lakas sahihi ishtaharat. Kamar yadda wato ainihin mai littafin Fathul Mughis bi sharhi Alfiyati al-Hadith ya kawo bayani wanda yana da kyau mu dan karanta bayanin ko bayanin da ke cikin alfiya. Wannan alfiya ce amma ta mene? Alfiyatu Suyuti nawa na hadis. Ngani? Alfiyatul Iraqi kai, Alfiyatul Iraqi ba Suyuti ba, Alfiyatul Iraqi na mene? Na wato ainihin hadisi. Yake cewa alqismu thani alhasan. Idan ka duba wannan littafi a shafi na 35, ya ce kaso na biyu hadisi hasan wanda muke ta magana akan sa ɗin nan, shi yaya yake? Sai ya ce wal hasanul ma'ruf makhrajan wa qad ishtaharat rijaluhu bi dhaka had hamdun wa qala at-Tirmidhi ma salim min ash-shuzuz ma'a rawin mattuhim بكذب ولم يكن فرضا كو فردا وارت قلت وقد حسن بعد من فارت. Yake cewa ma'anan wannan bayani, ikhtalafa aqwalul a'imma, malamai sun yi saɓani, maganganun malamai, fil hadisi al-hasan, akan hadisi wanda yake hasan. Wa qala Abu Sulaiman al-Khattabi, Abu Sulaiman al-Khattabi yana fada yake cewa wa huwa hamdul mazkuri fi awwal al-bait, shine maganar sa ne aka kawo a farkon sadarin baiti din. Yace al-hasan, shi hasan, ma urifa makhrajahu washtahara rijaluhu, shine abin da wato ainihin aka san hanyar da aka fito da shi kuma rijal ɗinsa suka meni, suka zama ingantattu ne. Wa qala ya ce wa alaihi madaru aksarul hadis, wannan shine abin da da yawa daga cikin malaman hadisi suka tafi akai. Wa huwa alladhi yaqbaluhu aksarul ulama wa yasta'miluhu amatul fuqaha, ya ce shine da yawa daga cikin malaman hadisi suke magana akai kuma malaman fiqh suka karɓi wannan ta'arifin. Wa ra'aitu fi kalami ba'd al mutaakhirin, ya ce na gani a maganan wasu daga cikin malamai da suka zo daga baya cewa anna fi qawlihi ma urifa makhrajuhu ihtirazan anil munqati, cewa maganan da yayi akan cewa abin da aka santa inda ya fito, to kaga ya cire ta'arifi na al-munqati, wa an hadisil mudallas, kuma ya cire hadisi wanda yake mudallas, qabla an yatabayyana tadlisuhu, kafin ya bayyana tadlisin mutum akan wannan.
Qala Ibnu Daqiq al-Eid, ya ce Ibnu Daqiq al-Eid ya ce laysa fi ibarati al-Khatabi kabirun talkhisun wa aidan. Yace a cikin wato ainihin maganin Imam al-Khatabi akwai babu wani takaitaccen bayani wanda yake mai girma. Wa aidan, ya ce kuma fasahihu, abin da yafi inganci shine ma urifa makhrajuhu washtahara rijaluhu. Yace abin da yafi inganci shine mene? Abin da aka san mafitansa kuma rijal ɗinsa suka mene? Suka zamto mashuhurai. Fa yadkhulu as-sahih fi hadd al-hasan. Yace da aka yi haka, to akan maganan Imam al-Khatabi, to zaka ga cewa lallai sahih da hasan kusan sun shiga madar guda da guda, ina bambancin su babu kusan bambanci a tsakani. Sai ce kale, ya ce sai na ce wa ka'annahu yuridu mimma lam yablugh darajat as-sahih. Shi kuma amma ai kamar yana nufi ne akan cewa abin da bai kai matakin sahih ba shine mene? Shine hasan. Qala Tajuddin, ya ce fihi nazar. Yace a cikin wannan magana akwai abun dubi. Lanahu ai Ibnu Daqiq al-Eid, ya ce domin shi Ibnu Daqiq al-Eid zakara min ba'di anna tashih akhass min al-hasan. Yana magana akan cewa lallai shi as-sahih shi yafi keɓantuwa akan hasan, wa dukhul al-khas fi hadd al-am daruri. Yace dan haka kaga shigan keɓancacce a cikin wato ainihin bai ɗaya abu ne wanda yake daruri. Wa taqyid bima yukhrijuhu anhu mukhillun bil hadd wa huwa iraduhu muttajihun. Wa qala Abu Isa at-Tirmidhi fi al-Ilal allati fi awakhir kitab al-Jami'. Amma da ya zo ta'arifin Abi Isa, wato yani Imam Tirmidhi, sai ya ce kullu hadisin yurwa la yakunu fi isnadi man yuttaham ko man yattahimu bil kadhib wa la yakunu al hadisu shadhan wa yurwa min ghairi wajhin nahwa dhalik fa huwa indana hasanun. Abinda Imam Tirmidhi ya faɗa kenan. Yace da haka, ya ce Imam Tirmidhi mu ya ce shi a wajen su shine duk wani hadisin da aka rawaito isnadin sa ba a tuhuman wanda ya rawaito isnadin hadisin da ƙarya, sannan kuma babu shizuzi a ciki. Haka ne? Yace to wannan a wajen mu shine hadisi wanda yake hasan. Wannan maganan ita ce maganan da take cikin bayanan da wane da Imam al-Iraqi ya kawo a taƙaice. Tafsilin abun mu zo cikin Muqaddimatu Ibn Salah. Kaji bayanin da Imam al-Iraqi ya nan wajen? To bari mu zo Muqaddimatu Ibn Salah. A cikin Muqaddimatu Ibn Salah fi Ulumil Hadith yayi bayani dangane da hadisi wanda yake hasan. Da ya tashi shi ma sai ya ce annau'u thani, sai ya ce nau'i na biyu shine ma'rifatul hasan min al hadis. Ya dai kasan hadisi hasan daga cikin mene? Daga cikin wato ainihin ilimin hadisi. Yace rawaina an Abi Sulaiman al-Khatabi rahimahullah. Yace mu rawaito daga Abi Sulaiman al-Khatabi rahimahullah annahu qala ba'da hikayatihi. Ya rawaito bayan kai sai ce innal haditha inda ahlihi yanqasimu ila al-aqsami thalatha. Lalle hadisi a wajen ma'abuta shi ya kasu zuwa kaso nawa ne? Kaso uku. Na farko akwai al-hasan, ay ma urifa makhrajuhu washtahara ko washtuhira rijaluhu, shine wanda aka san inda aka fito da shi kuma rijal din cikin sa suka zamo mashuhurai ne, an san su. An gane wannan shine hasan. Wa alaihi madaru aksarul hadith. Yace da yawa daga cikin hadisai akan wannan suke. Walan kathiran khata fi ma yarwihi wala huwa muttahim wato aini min al-fisqi wa yakunu matn al-hadith ma'a dhalika qad urifa bi arruwiya ko bi arruwiya mislahu aw nahwahu min wajhin akhar aw akthar hatta i'tadda bi mutaba'ati man tabi'ahu ko man taba'a rawihi ala mislihi bima lahu min shahidin wa huwa mardudun hadithun akhar binawihi fa yakhruju bizalika an yakuna wato ainihin shaddan wa munkaran. Yace abin da zaka bi ka gane shine duk hadisin da ya zamana rijal din cikin shi sun sitirtu daga aibi na ƙarya kuma ba gafalallu ba ne akan kuskure, ba a kuma tuhuman su da ƙarya din, kuma ba a tuhuman su da fasikanci, to wannan matanin hadisin kuma an san shi bisa abin da wani suka ya rawaito. Yace to wannan hadisi ne wanda yake mene? Wanda yake hasan. Yace fa yakhruju bizalika an yakuna shadan wa munkara. Saboda haka hadisin za a cire shi a babin shuzuz, zai fita a babin munkar, to sai ya zama mene? Hadisi ne wanda yake hasan. Yace wannan shine bayanin da Imam Tirmidhi ya tafi akan sa, shine bayanin a taƙaice.
Batu na gaba, ay yakuna rawihi min al-mashhurin bis-sidqi. Hadisi ya sanya zamo marawaicin sa ya shahara da gaskiya, wal amana, ga amana. A'a, yana ƙasa da su ne wajen hadda da kuma inganta abu, amma baya ƙarya. An gane? To wannan hanya ce da za ta sa ka gane hadisi ya san idan an faɗa. In ka ce wannan hadisin hasanun ne, to ana nufin darajar marawaicin hadisin bai kai matakin waɗanda suke mene ba, waɗanda suke sahihai ba, ta hanyar hadda da ta hanyar mene, da ta hanyar inganta abu, amma ba makaryaci ba ne. Sai mene? Munkar. Sai kawo wani magana mai kyau, sai ya ce alhasanu ya taqasaru an sahih fi anna sahiha min shartihi an yakuna jami'a ruwatihi qad sabatat adalatuhum wa dabtuhum wa itqanuhum imma bin naqli sarih aw bi tariqi al-istifada. Yace shi sahih, shi hasan mazauninsa bai kai na sahih ba, saboda sahih dole dukkanin wata illa qatiha da gairu qatiha sai an same ta a jikin me, sai ya kasance babu ita a jikin marawai. Aiki da hadisi wanda yake hasan, yayi ishara mai kyau a cikin wannan littafi din. Yace wal fuqaha'u kulluhum yasta'milu. Gayan ma bushashe. Idan aka ce maka hadisi hasanun sahihun, ƙarfin sa bai kai hadisi wanda yake sahihi ba. Imamu Tirmidhi shi yake amfani da wannan islam. Amma wancan da ya zamana ta wannan hanyar ya zo ta daban, ga wata hanyar kuma ya sake zuwa ta daban, kaga ƙarfin sa ya dan ragu. Wannan yana da turke mai ƙarfi tsayayye, hanya ɗaya ce mai kyau. To ko yanzu kurege da yayi hanya nawa? Hanya biyu, wayo ne da kuma mafita, amma kuma akwai dan wani nau'i na mene, na dan rashin jarunta ai. Haka ne? Yawa, zaki hanya ɗaya yake yi ai, ƙofa ɗaya ne a gidansa. Yawa, in ka shigo ku mutu tare. Haka ne mana? Shine haka ne ai malam sosai. Saboda shi yasa kaga dama damisa ba ta aihuwan bera, dole sai dai damisa fa ta aifi me, kamar yadda damisa kyankyasan damisa take yi, damisa ba ta kyankyasan bera. Shine yawa. To haka abin yake, Allah ya sa mu dace. Yanzu kun gane hasan? Waye wanda bai gane ba? Fi sabilillahi. Yanzu ka gane hadisi wanda yake hasan ana amfani da shi min babi targibi wat tarhib. To sun ce ba za ku ringa ganewa ba. Yawa, sun ce ba za ku dinga ganewa ba. To alhamdulillah. To sassun ɗalibai, to dai mu ɗalibai nan suna ganewa, har mutane ga tsofin mu ma duk suna ganewa, duk karatun da muka yi suna ganewa. Wala Abdullahi, kuna ka gane yanzu ko baka gane ba? Yansa. Yawa, Allah ya sawake. Mu je gaba. Hadisi na 37. Haddathana Affan qala haddathana Aban al-Attar an Yahya bin Abi Kathir. Yahya bin Abi Kathir babban malami ne, sun sha fama matuƙa sosai. Sun sha fama. Ina tana wani rikicin su da wani malami da ya gaggaya wa malamin magana. Malamin ya zo ya ce masa, to su gidansu Yahya bin Abi Kathir, gidansu ana iyo ake yi na kifi. Raddi ne ta yi zafi irin yadda ka ji ana ta hayaniyan nan yanzu, tun da ana yi. Yasa ina so insha Allah ta'ala bari muka samu dama wata nan zo in karanta muku rigingimun malamai na baya, zaka ji yadda ake magana. Yawa, to amma su in suka yi magana ya kare, duk sukan yi abin ba kan son zuciya ba ne. Saboda shi yasa duk rigiman da ake, duk hayaniyan da ba da ka ji malamai suna yi, kowa ne ya ce ma wani dan bid'a, wani ya ce ma wani jahili, wani ya ce wani ne, kar ka takura kanka. Ka tuna sahabban Annabi bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon fahimtan kowa makami suka ɗauka kowa, amma ba da son zuciya ya ɗauka ba. Akan kashe Usman, ijtihadin Muawiya daban yake da Aliyu. Yaki akai, an kashe mutane bila adadin akan wannan ijtihadin, amma ba kan son zuciya ba ne. Mutane da yawa sun rasa rayukansu. To yanzu baka da hankali sai ka ce yanzu wannan laifin da suka yi na ijtihadin da suka yi, suka zo suka yi ta aka kashe musulmai bila adadin, sama da mutum 30,000 sun rasa rayuwarsu sanadin wannan rikicin. Sai ka zo ka ce yanzu laifin zai koma kansu Abubakar. To haka duk sabanin da muke yanzu, duk rikicin da ake yi, duk sabanin da ake yi tsakanin ɗaliban Sheikh Jafar, ba abin da zai taba Sheikh Jafar. Shi yayi nashi ya wuce. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum.
Idan akan son zuciya kuke, ya rage naku. Duk rikicin da ake yi tsakanin ɗaliban Albani, kowa da irin fahimtarsa, matsalan ba za ta taɓa Albani ba. Shi ya gama nashi, ya dasa alherinsa, ya tafi. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Allah adali ne. La taziru waziratun wa an laysa lil insani illa inna sa'yakum la shatta. Duk rikicin da ake yi a Dutsen Tanshi, ba abin da zai taɓa Dr. Idris. Shi tilka ummatun ne kad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, wala tusaluna amma kanu ya'malu. Iya kama musu addu'a, amma duk alherin da suka gwada, kuka zo kuke hayaniya, kuna rikici akai, kanku ake ji. Kuna fahimtar karatun kuwa? Kamar yadda Aliyu da suka zo suka yi saɓani da Usman, duk sahabban Annabi babu wanda ya ce wannan fitinan za ta kai wa Abubakar yana da kamisho. Dukkaninsu babu wanda ya ce wannan fitinan za ta kai wa Umar yana da kamisho. Babu wanda ya ce wannan fitinan za ta kai wa Usman yana da kamisho. Wallahi tallahi, haka dukkanin sabanin da ake yi a gidan Albani, a gidan Dr. Idris, a gidan Sheikh Jafar, a makarantar Albani, a makarantar Dr. Idris, a makarantar Sheikh Jafar, wallahi tallahi ba abin da zai kai musu sai alkhairi, insha Allah ta'ala. Saboda ka sa ranka inuwa, kai kake rayuwa, rage naka. Su dai sun riga sun tafi. Kun fahimta? Ya shi yasa ina faɗan wata magana da nake cewa kowa ya ji da kansa. Wallahi ta'ala, in baka ji da kanka ba, ka je ka kama rikicin wani, ya rage naka. Yawa sosai. An gane wannan? To saboda haka mu kula. Maganan jahilci ne ka zo ka ga ana wani abu na saɓani tsakanin ɗalibai akan wani abu, sai ka ce wannan abun wai malamin wai abin da ya dinga zuwa masa. Wannan jahilci ne. Wannan yana da bambanci da idan wani sharri ne, inda a ce wani sharri ne na karantarwa mutum ya zo ya dasa shi ta biɗa, to za ta bi shi. Man sanna sunnat fil islami sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah, za ta bi shi. Amma malami ya zo aikata alkhairi, dan abubuwan da ya gina, masallaci da makaranta, ko zo kuna ta hayaka ka akai, ko akan kuɗi kun zo an ba Muhammad ta iska a masallaci, ku ta shafa wannan, ku ta shafa wannan, ku da kuke ta abun kunya wa junanku. Amma shi kan ai abin da ya dasa sadakatun ne jariya. In makaranta ne, sadakatun ne jariya, har ƙarshen rayuwarsa ta bi shi. Yanzu Albani makarantarsa har ƙarshen rayuwa, Allah ya ga niyyarsa, ko an rufe ta ba a karatun, Allah zai ci gaba da bashi ne ladansa saboda niyyarsa. Haka makarantar Dr. Idris, haka ta'asisan na masallacin Albani, haka ta'asisan na masallacin Dr. Idris, haka ta'asis na ina na Sheikh Jafar, haka ta'asis na kaza. Dukkan waɗannan malaman, duk wanda ka gani, haka Mahmud Gumi, har yau, har yau Allah madaukakin sarki ya sanya wannan alkhairin zai bi su. An gane wannan? To saboda haka mu dinga kulawa matuƙa sosai. Akwai abubuwan da muke faɗa jahilci ne, ba su da alaƙa da karatu. Yawa, in baka san abu ba, ka je ka yi bincike. In binciken ka baka gano baka, tambayi malamai na gaba da kai. Sama duk hayaniya da hayagaga da tayaga da kuke yi da cin mutuncin junanku da kuke, ku ta shafa wannan. Wannan ku ta shafa. An gane wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai munafukai da suka zo suka yi karatu a gabansa, suke ɗaukan karatu, ya fa san munafukai ne. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul bakin munafiki ne. Amma yanzu duk munafurcin sa da yayi na rusa musulunci da wasu abubuwa da yake yi, sai a ce Annabi yana da wani kaso a ciki? Ina ruwansa? Shi yasa shi ya je yi. Ta haka yanzu duk abin da kake yi, kai ta shafa. Akwai waɗanda suka yi ridda bayan rasuwan Annabi. Yanzu riddan da suka yi tana da alaka da rasuwan Annabi? Haka kai ma yanzu Albani ya karantar da kai, Sheikh Jafar ya karantar da kai, Dr. Idris ya karantar da kai, ya zo ya rasu ya tafi, ka zo ka juya abin da ya karantar, ka kama wani abu na daban. Inda shi ya daura ka akan abun, ya doge ya ce ka ci gaba da yi, ya mutu, to zai mene? Zai sa zai benefitin. Amma bai daura ka kai ba, halinka ne, kwaɗayinka ne, kwaram ɗinka ne, maulanka ne, shikenan kai ta shafa. Son ka yi kuɗi ne ta kowane hanya, kai ta shafa wannan. Wallahi ba wani abin da zai ci musu sai alkhairi. Yawa. Ha, yanzu me, bari mu cire muku wani fikihu ku ji. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk mutumin da ya mutu ake masa kuka, Allah na azabtar da shi sakamakon wannan kukan. To amma yanzu idan mutum ya mutu, kafin ya mutu ya wasiya ce shi bai da masa kuka ba, sai kuka zo kuka yi, Za ta shafe shi? To haka abin yake. Duk abin da kuka yi bai daura ku akai ba, bai kuma ce ku yi ba, kuma da na rayu mutane suna da yaƙini zai hana ku, to ku ta shafa. Amma duk abin da ya daura ku akai, yanzu me yasa muke ce Shehu Tijjani da ta bi shi? Saboda shi ya daura mutane akai, kuma ya ce ma ba a bi shi ba ma wuta za a je. Yace duk wanda ma bai bi shi ba ma dan wuta ne. Kuma ya ce ma wahayi ma annabi ne ya gaya masa haka. To kaga shi yanzu li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah ne. Shehu Inyasi duk abin da ya mene ya shuka shi zai girba. An gane? Saboda shi ya ce a bi shi, ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhutani id annani khalifatu Tijani mawhibatan min amadi. Yace saboda haka duk wanda ya bi shi zai samu mene? Rabo. In baka bi shi kuma ba aljanna. To kaga shi ya saya da kuɗin sa. To wallahi za ta bi shi har lahira ya ta bi shi. Saboda haka ku tantance wannan fikihu. Ba abin da zai samu malaman mu nan namu. Duk wanda ya shuka alheri daga cikin mu shi ta shafa. Wanda ya je shuka alkhairi shi ta shafa. Wanda ya shuka sharri shi ta shafa. Amma sharrin da ka je ka kake yi ba su saka ba, ba zai bi su ba. Kawai da wasa. A ba zai bi su ba. Yawa. In kuma garin neman gaskiya ne suka kuskure akan abun, sai kuka ɗauka kuma kuke yi, to Allah madaukakin sarki ai ya san ba son zuciya ba ne. Kuma kafin su mutu ta yiwuwa sun nemi tuba kuma Allah ya yafe musu, shikenan. An gane wannan? Yawa. To Allah ya samu gane. Ya ibn Abi Kathir suka samu saɓani da wannan malamin. Sai malamin zai ke cewa yaushe ilimi ma ya koma in ba lalacewan ilimi ba. Shi gidansu iyo kamun kifi ake yi. Sai ce yaushe ilimi ya koma hannun ƴan iyo in ma ba lalacewan ilimi ba. Eh. Babban malami ne fa, kaji ai yanzu gashi an rawaito hadisi daga gare shi ai. Eh. Amma gashi aka zo ake ga masa wannan magana. So saboda haka ana samun irin wannan tsakanin malamai. Abinda zaka yi a matsayinka na ɗalibi, duk rigiman da ta barke tsakanin malamai kar ka shiga. Ba ruwanka. Saboda Allah bai turo ka ka zo ka tsaya kan wani malami ba. Allah ya turo ka dai malamin ya karantar da kai gaskiya ka ɗauka ka tafi. So duk lokacin da ya zamana ya ɗauko ka yake so ka kare masa muradansa, to aje shi a gefe. Wannan yana daga cikin alamun malaman Allah shine ba sa bari rigingimu ta barke su haddasa fitina tsakanin me? Tsakanin ɗalibansu, su tura ɗaliban dan su ba su kariya. Amma in ka ji an ɓata wata sunna, sai ake so a yi mene? Amfani da wannan malamin a rusa sunna. To wannan kuma sai inda ƙarfin ka ya kare. Ka fito da faratun zakin ka kai ma ka tsaya. Ka zara ido malam. Yawa, wannan shine. Saboda an taba sunna ana so a taba annabi ba malamin ba ne. Allah ya samu gani. Yace an Zaidin, akwai nuskan da ta zo da an Zaidin an jaddihi Sallam an Abi Sallam an Abi Malik al-Ash'ari, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, annabi sallallahu alaihi ya ce malalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi kana ya kasance ya kulu yana cewa at-tuhuru shatrul iman, tsarki shine rabin imani. Yayin da zaka yi sallah ka yi tsarki da kuma zama cikin tsarki, wani yana gwada mene? Kana da imani. Tsarki shine mene? Rabin imani. Saboda haka wannan hadisi hadisi ne wanda yake mene? Ingantacce. Saboda haka malamai suka yi ishara akan fawaid wa irshadat azima min alhadith. Suka ce hadisin yana nuni akan ahamiyatun nazafa, muhimmancin tsafta a musulunci. Yanan al-islamu dinu tahara, musulunci addini ne na tsarki, az-zahira na fili, wal batina da kuma na ɓoye. Sannan kuma bayan haka hadisin yana nuni akan cewa hujja ne mai ƙarfi da yake kusantuwa akan cewa lalle falalan alola ta hanyar da mutum wato ainihin yayi alola, yayi tsarki, yayi alola, Allah madaukakin sarki yakan bashi lada mai kyau, saboda tsarkin yana gwada rabin imani ne. Saboda haka kaga musulunci yana kwadaitarwa kan mene? Akan tsafta. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi, hadisi ne ingantacce a cikin Kitabut Tahara, babu fadlil wudu'i ya rawaito hadisin. Ina fata an gane wannan kenan. Hadisi na 37, haddathana Abdurrahman ibn Mahdi an Sufyan an Abi Ishaq an Abi Layla al-Kindi An Hujr bin Adi qala, yace haddathana Ali, yace Ali ya ba mu labari, anna tuhura, yace lalle tsarki, shatrul imani, rabin imani ne. Wannan hadisin ma hadisi ne wanda yake sahih, kamar yadda ya tabbata wato ainihin daga hanyar Abdurrahman an Sufyan, hadisi ne wanda yake ingantacce ta hanyar amma Abdurrahman daga Sufyan, ba ta hanyar Ishaq ba. Wasu malamai suna da makalat akan wato ainihin Ishaq ɗin nan, suna da makalat akan sa. So amma wancan hanya wacce aka rawaito ta daga Abdullahi ibn Abi Ahmad a cikin As-Sunna, daga hanyar Abdurrahman an Sufyan, wannan riwayan babu laifi akan ta, riwaya ce wacce take sahihiya. Saboda haka kaga kenan ko da ma a ce masalan bata ingantan ba, to ai hadisin da take sama wanda Imam Muslim ya rawaito da yace at-tuhuru shatrul iman, ai ma'anar sai dai da wannan ne. Me ya bambanta su? Anna tahura kawai, anna ne, an gane? So saboda haka kaga shawahid din zai iya ƙarfafa wannan kenan, sai ya zamo hadisi ne wanda yake ingantacce. Ballantana ma akwai hanyar da ya inganta kamar yadda malam ya kawo a nan wajen. An fahimci wannan? Hadisi na 39, haddathana Waki'un qala haddathana al-A'mash an Shimr an Shahr bin Haushab an Abi Umamata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Daga Abi Umama yace manzon Allah tsira da aminci, yace wai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace, saboda Shahr bin Haushab ɗin nan da ifi ne, yace iza tawadda ar-rajulu al-muslim, idan mutum musulmi yayi alola, kharajat zunubuhu, zunubinsa yakan fita, min sam'ihi, daga jinsa. A lokacin da kai alola, zunubin da duk ka ji Allah madaukakin sarki kan wanke maka. Wa basarihi, zunubin da ka gani Allah yakan wanke ma. Wa yadaihi, zunubin da ka damƙa Allah yakan wanke shi. Wa rijlaihi, zunubin da kai tattaki da shi Allah kan yafe maka. Yace fa iza jalasa, idan mutum ya je ya zauna a cikin mene, a cikin alolan nan, yana cikin tsarki, jalasa maghfuran lahu, zai zauna ne a lokacin da yake zaune ko da bai ibada Allah yana gafarta masa inda yana cikin mene, yana cikin alola. Ina fata an gane. Kaji wani garaba ko a cikin al-musannaf? Kaji arama yace bai taba ji ba wallahi sai yau. Awa. To ga mai shari'a ma yace shi ma ba shi kadai bane. Eh, ga alƙali ne yace shi ma ba shi kadai bane. Kenan wanda ba saba jin ba suna da yawa. Malam Aminu, ka taba jin wannan hadisi? Ka taba ji a Muwadda? An baka manta ba mana Muwadda ai. Ka san Malam Aminu wannan dan ajin mu ne fa. A High Islamic tare muka yi junior secondary school da shi. Gashi nan ku tambaye shi ku ji. Makarantar malam ajin mu ba ɗaya da kai ba. Tare da waye muka yi makarantar? Ka tuna Abubakar Ismail? Ka tuna Malam Salisu da ya rasu? Ibrahim Manguna ajin mu ko baya ajin mu? Idris ɗin gidan malam a ajin mu. Ishaq ajin mu yake ko ba ajin mu ba? Abubakar Dogo ajin mu yake ko ba ajin mu ba? Malam Musa abokin Malam Dauda na nan masallacin ajin mu yake ko ba ajin mu ba? Mun yi makarantar malam ko ba mu yi ba? Malam ya ba mu certificate ko bai ba mu ba? To Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. To saboda haka idan ka zauna sai kaga Allah madaukakin sarki ya da ka zauna ne a lokacin da Allah madaukakin sarki sai ya zo yana mene, ya gafarta maka. In ka zauna ko baka sallah, ka zauna cikin tsarki, Allah madaukakin sarki zai gafarta maka. To Malam Aminu yace ya san wannan hadisin saboda an karantar da mu a cikin Muwadda. Ka tuna waye yake mana Muwadda? Malam Mahmud ne wanda ya rasu, ma'aikacin NTN nan. Amma idan baya nan, malam yana mana. Malam Idris yana mana. Yana yin Muwadda da kansa. Yana shigowa ya mana. Yakan mana Muwadda, kuma yakan mana risala idan Baba Kusi baya nan ko wani lokaci, dan ba ko da yaushe Baba Kusi yake mana ba. Malam Kusi malamin mu ne. Baba Kusi. Baba Kusi yana raye ai. Yawa. Ka tuna Malam Jamil na Jordan ku? Ka tuna shi? Yawa. Yanzu shekara nawa zaka yi tunawa? 2000 nawa? Magana ake fa 2003, 2004 fa. Shekara nawa? Shekara 20 da nawa yanzu? To. Ya kai kusan shekara 22 ko?
Shekara 22 yanzu. Bin Haushab da ifi ne, bai ji daga Shimma, daga wato ainihin Shimr ba. To amma akwai hanyar da ya inganta wanda Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad. Wannan hanyar ba daga Shahr bin Haushab ba ne, hanyar ya zo ne daga Waki an tariqi Raqaba an Shimr bin Adiya. To wannan hanyar da ta zo ta wannan hanyar, isnadin sa hasan ne. So saboda haka shi yasa malam ya ce isnadul hadis a nan wajen isnadin sa hasan ne, saboda shi ya ɗauki hanyar wa, hanyar da wa, hanyar da wato ainihin Raqaba ya rawaito daga Shimr, daga Atiya, ba daga Shahr bin Haushab ba. Ina fata an gane. Saboda haka hadisi ne wanda yake hasan, kuma kun ji ana amfani da hadisi hasan amini a babin fatawoyi gaba ɗaya da hujjoji. Saboda haka yanzu hadisin ya inganta kenan ko bai inganta ba? Ya inganta. An gane? Saboda haka za mu iya amfani da shi, kuma a ko ina ka tsaya ka karanta wannan hadisin. Annabi ya ce iza tawadda ar-rajulu, idan mutum yayi alwala, al-muslim, wanda yake musulmi, kharajat zunu, gane wa'anda baka gansu ba, baka haɗu da su ba a cikin al'umman karanta tashin alkiyama. Tambaya ne yake yi. Kala ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu hum gurrun, ya ce ai da su zo ne gurrun, suna hasken fuska. Algurru shine mene? Hasken fuska. Muhajjalina, suna masu hasken digadigai na kafansu. Dan an aka ce almuhajjal shine mene? Ko at-tahjil shine hasken da kwafatan doki yake yi ko kwabrin doki yake yi. To kenan annabi yana siffanta cewa za su zo suna hasken goshi, suna hasken mene? Kafa. Kaga sama ya haska, ƙasa ne ya haska. Sai ya ce bulqun. Menene ma'anan bulqun? Bulqun shine baki-baki wanda yake gauraye da mene? Da fari na launi. Ina fata an gane, shine bulqun. Abun nufi, idan ka zo kalanka da ka zo da shi, in kai baki ne, Allah madaukakin sarki idan ya haska ka, duk inda kake ba za a ganka ba. Idan kai fari ne, aka sa maka hasken a gaban mene? Goshinka, duk inda ka zo juya yana mene? Yana haska ka, kamar yadda doki, bakin doki mai farin goshi baya buya a tittaro ana kallonsa. To haka Allah madaukakin sarki ya sanya wa al'umman annabinsa. Sai ya ce min atharil wudu'i, da su zo ne dukkanin gurbi na alola a jikinsu yana wannan hasken. Allah ya samu a ciki. A wata ruwayan ta daban annabi ya ce inna ummati ya tuna yawmal qiyamati gurran muhajjalina min atharil wudu. Sai Abu Hurairah ya ce faman arada an yutila gurratahu falyaf'al. Wancan ƙarin na Abu Hurairah ne. An gane? Saboda haka kenan ashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kaji yadda zai ya gane wane al'ummarsa. Wannan hadisi ne wanda yake wato ainihin ingantacce. Malam ya ce akhrajahu Ibn Majah, Ibn Majah ya fitar da hadisin wato ainihin a Kitabut Tahara, hadisi ne wanda yake ingantacce. Kuma ga wancan hadisi wato ainihin wanda Imamu Ahmad ya rawaito shi, yana da ƙarfafa wannan. Allah ya samu dace. Hadisi na 31, Abu Usama ya ce an Hisham kala ce kana abi yaqul, ya ce babana ya kasance yana cewa alwudu'u shatrus salati, ita alola shine rabin sallah. Alola shine mene? Rabin sallah. Wannan hadisin ma wato ainihin ingantacce ne ta hanyar wato ainihin Kamil bin Talha da ya ce haddathana Hammad bin Salma, ta hanyar sa ya inganta. To saboda haka wannan shi ma babu laifi a kansa. Hadisi na 42, haddathana Yahya bin Zakariya bin Abi Zaida an Abi Malik al-Ashja'i an Abi Hazim an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce tariduna alayya gurran muhajjalin. Annabi ya ce za ku zo ne a gare ni kuna masu hasken fuska, muhajjalina, masu hasken wato ainihin kafa ko kwabri, daga kwabri zuwa kafa, min alwudu'i, na gurabban alola. Sai manzo Allah ya ce sima ummati. Annabi ya ce wannan alama ne na al'ummata, laysat li ahadin ghairiha, Allah bai ba ma wasu al'umman bayan su ba. Saboda haka Allah yayi wannan kyautar ne wa al'umman wane? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake ingantacce. Imam Muslim ya fitar da shi, babu istihbabi italatul gurra wat tahjil fil wudu'i. Saboda haka hadisi ne ingantacce wanda ya tabbata. Saboda haka wannan kyauta muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da shi. Allah ya sa mu cikin al'umman da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da su da ikon Allah. Hadisi na 43 ya ce haddasana Gundarun, shi ma marawaici ne, an Shu'bata an Ya'la bin Abi an Ya'la bin Ata. Kaga a nan zaka dinga ɗaukan sunayen da ya kamata ka dinga sawa ƴaƴanka. In ka zo ka sawa ɗanka suna wato ainihin Ata, ka zo ka sa masa suna Shu'ba, ka zo ka sa masa Ya'la, ka sa masa Ibnu Abi. An Abdurrahman bin Al-Bailamani an Amr bin Abasa, an Amr bin Abasa kenan, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Amr bin Abasa ya ce wai an ce annabi. Me yasa muka ce wai an ce annabi? Saboda wannan hadisin hanyar da, saboda haka Yazid ibn Talq majhuli ne, sannan Abdurrahman al-Bailamani shi kuma da'ifi ne. Kaga an samu illa nawa? An samu majhuli, an samu da'ifi a ciki. Saboda haka wannan hanyar bata inganta ba. Amma akwai hanyar da wato ainihin Abdullah ya rawaito daga Abi Umama daga Amr ibn Abasa. Shi wannan hanyar Shaddad ibn Abdullah, Shaddad ibn Abdullah daga Abi Umama daga Amr ibn Abasa, daga Amr ibn Abasa, ruwayan da ya rawaito ta wannan hanyar ingantacciya ne. Amma ruwayan da take nan wajen bata inganta ba. Ina fata an gane. Saboda Talq majhuli ne, saboda Albailamani da'ifi ne. An gane? Yace an Amr ibn Abasa radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce innal abda, ya ce lalle bawa, iza tawadda, idan yayi alola, fagasala yadayhi, sai ya wanke hannayensa guda biyu, kharajat khatayahu min yadayhi, duk zunubin da mutum yayi da hannayensa Allah na yafewa, banda ɗaukan kayan wani fa. Duk abin da ka zo ka ɗauka na hakkin da ba na wani ba, Allah ba ya yafewa, sai an yi raddul mazalim. Duk kuɗin da ka sata da biron ka sai ka dawo da shi. Duk abin da ka ɗauka na ba hakkin ka bai ka dawo da shi, sawa'un kayan gidan wani ne ko kayan masallaci ne, ka dawo da shi kafin Allah yake yafewa, sai an yi raddul mazalim. Ina fata an gane. To kaga da bukatan wannan karatun miyagun yan siyasa su sani, saboda ana gaya musu wai Allah, inna Allah ghafurur rahim, wai Allah ghafurur rahim ne. Saboda haka sai mutum ya je ya kwashi kuɗin al'umma, a bashi kuɗin constituency su ya cinye, a bashi ya zo ya aiki a constituency su ya ƙi. To kaga wannan ba zai fishe ka ba. An gane wannan? Kuma da a ce ana musu ca, kaga da za su yi gyara ai. To amma na malam ne yake cewa ba a zane su kuma ba a musu ca. Yanzu muna taɗi da wasu ɗalibai, nake faɗa na ce yanzu ka duba yadda duniyar Najeriya ta tashi ta tsaya akan karatun al-musannaf. Daga Kaduna raddi ake yi, daga Sokoto raddi, daga ko ina raddi, daga wajen ƙasa, daga cikin ƙasa. Ashe da malaman da ba su iya raddi ba da wanda suka iya duka kowa ya fito. Sai na ce ikon Allah, yanzu dama akwai wayannan malaman a Najeriya, kuma akwai ɗaliban ilimi irin wayannan a Najeriya. Yanzu dan Allah ya kake ji inda gwamnatin APC lokacin da ta sanya mana subsidy ta ce ta ɗaga, inda a ce maka yadda aka yi mun ca akan maganar me al-musannaf, da haka aka yi ca wa subsidy wa talakawan Najeriya, dan Allah gwamnatin Tinubu hauka take da ba za ta dawo da shi ba? Eh, da sai ta dawo da shi, tunda ita ba addini take karantarwa ba, jama'an take nema, kuma ta fahimci jama'an da yawa ba su gane ba, ba za ta ce sai a gaba za su gane ba. Amma mu yanzu addini muke karantarwa, mun sani abin da annabi ya faɗa shine ba da al-islamu gariban wa sayaudu gariban fatuba lil ghuraba. Kuma mu ne wa'annan gariban din da annabi ya faɗa, mu ne insha Allah. Yawa, saboda haka shi yasa duk hayaniyar da zaka yi ba za mu bari ba. To amma wallahi inda malaman ƙasan nan manyan su da ƙananan su da madaidaitan su da masu dama daman su da ƴan kwikwiyon su Da kowa da a ce ya zo ne muka yi ca wa mene, wa subsidy, akan ana sayan mai ₦1,500, 1,400. Wallahi tallahi da dole gwamnatin APC ta san cewa lallai in ta ci gaba to ba ta da ƙuri'a a Najeriya. Amma ba ya haka ba. Yau inda malaman Najeriya yadda aka haɗu ake ta sharhi akan Al-Musannaf, kowa da kamaransa, da haka muka haɗu akan insecurity na Najeriya, wallahi da an ga wani canjin hala. Amma babu ko ɗaya. Mummunan talauci an kaka ba wa mutane, subsidy ya ki a dawo da shi. Mun faɗi ba ma so, ba ma so ya dawo mana da shi. An ce wai abun wallahi da ƙalubale. Saboda haka ina ba da wani formula: yadda aka haɗu aka yi ca, kowa yake magana akan Almusannaf lokacin da aka saka, mu haɗu mu yi ca wa zaluncin Najeriya mana. Mu haɗu mu yi ca wa a dawo mana da subsidy mana. Malaman Arewa, matasa da yara, a hargitsa social media da maganar subsidy kawai, sai an dawo da shi. In ba haka ba, gwamnati mai ci za mu iya ba ta matsala da ƙuri'unmu, ta ji haka a jikinta. Insecurity, a dawo mana da security a Nigeria, a sake mara wa sojojin Najeriya su yi aikinsu bisa gaskiya, a ba su kayan aiki. Tsofaffin sojoji da suka mutu ba a san ina iyalan suka dosa ba, a komo a zo a bi hakkinsu. 'Yan sanda da suka shiga cikin garari, iyalansu waɗanda aka raba su da rayuwansu, wasu aka raba su da wani ɓangare na jikinsu, a dawo a yi cawa gwamnatin ta kyautata musu domin a inganta aikin, a tsaya a yi aiki. Wallahi tallahi da malaman Najeriya da masu kyamara na Najeriya yadda suka haɗu suke wa Almusannaf karan tsaye, suke raina maganan Annabi da yake ciki. Dan wallahi ban raina maganan Annabi ne wannan yawa. Kuma duk da mu tattara za mu je gaban Allah. Annabi babu inda ya ce dole sai ka iya maganarsa ka zo ka karanta. Babu inda ya faɗi wannan magana. Cewa yi ma akan ayan Qur'ani ma cewa yi mene? Ballighu anni walau aya. Yawa, bai taba cewa dole sai ka je ka san duk abin da ya faɗa ba kafin tukunna ka zo ka karantar ba. Ba inda Annabi ya faɗi wannan magana. Babu inda Annabi ya ce dole sai ka iya littafin da aka tara maganganu na guda 10 ko guda 500 kafin tukunna ka tafi wani waje ka je ka karanta. Iyaka kawai karantarwa ake yi. Idan aka karantar, aka je aka yi barna, sai ya zo sai ya gyara. Haka ba yake musu. Littafi ne fa guda, Al-Isaba, sunan littafin Al-Isaba fi Mastadrakat Nana Aisha radiyallahu anha min sahaba. Wai dacewa cikin abin da Nana Aisha ta riskar na kurakurai. Kurakurai nawa ne na sahabbai da suka dinga ba da fatawa bisa ba daidai ba, Nana Aisha ta je ta gyara. Littafi ne fa guda, kuma wallahi malaman zan sun san littafin, sun sani sarai, sun sani. Ka ɗauki littafin Raf'ul Malam ani Alimatul Alam ka gani. Sahabi zai je ba da fatawa. Abubakar, Umar ya ɗauki tsawon shekaru yana mene? Yana zaune akan cewa wato ainihin maganan gado na wato ainihin kaka babu shi. Sai da aka zo aka fahimtar da shi. Yawa, sai da aka fahimtar da shi. Saboda haka wallahi wallahi maganganu na banza da kuke akan Al-Musannaf da zagin maganganun da suke ciki da kuke yi, dan ni ba ta ku nake yi ba, da ku je ku gaban Allah, kowa zai girbi abin da ya wallahi tallahi ya saka. Saboda haka wallahi ni tausaya muku nake yi, wallahi tausaya muku nake yi. Yawa, a nan dai mutuncin ku watsar da shi kuke yi. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, ka tanadi yadda za ka je ka tsaya gaba ga Allah. Yawa, da ka je ka tsaya gaban Allah, za ka kawo inda Annabi ya ce bai yadda a karanta maganganunsa ba sai mutum yana da haddan hadisai 3,000 ko haddan hadisai 4,000. Za ka kawo wannan. Za ka kawo kuma inda Annabi ya ce idan aka zo ana karanta littattafai ko mutum ya shafa wa kansa ruwan sai fara yi a kansa na ɓoye littafin kuma da shi na ado, aka dawo da shi za a karanta, kuma kuka ƙi ku bari mutane su fahimci abin da suke ciki. Kullum sai kun jawo an zagi littafin da abin da ke cikinsa. To wallahi da ku je ku tsaya gaban Allah, kowa yi hisabi wa kansa. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Tantiran tsinannun malamai da suke daure muku gindi, ku je ku yi, za ku je, da mu je mu tsaya gaban Allah da ku. Yawa, za mu je mu tsaya gaban Allah. Wallahi za mu je mu tsaya gaban Allah, kowa zai yi bayanin abin da ya shuka.
Yawa, kar ku fasa, ku ci gaba, ku ci gaba. Yawa, yau ma mun yi, ka je ka ɗauka ka zagi hadisan, ka je ka ɗauka ka zaga, ci gaba da yi. Yawa, ka ta tanada wa kanka, tunda kai jaki ne baka san me kake yi ba, tunda daƙiƙi ne kai baka san me kake yi ba, saboda muguwar gabcin ƙungiya da kungiyanci, saboda wani jaki a gefe ya je ya ci kajin Saudiya a banza, ya zo ya ebi tumbi ya zuba a gaba fatak, ba abin da yake wa addini sai dai kawai aiki addinin so yake masa addini ya masa aiki, a ja shi a mota, mota AC, masallaci AC, ko ina AC. Kai da yake daƙiƙi ne, ya maka ingiza mai kantu, ka zo kana faɗa da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo aka faɗa cikin maganganunsa shekara 1000 an ɓoye su, an maida littattafan sun zama abun ado, mun ɗauko mun zo muna karantawa, kai kuma baka da aiki banda zagi kullum. To bismillah, ga ka ga hanya, da kai da malaminka za ku je ku girbe abin da kuka shuka tsaf. Wallahi za mu je, za mu tsaya gaban Allah. Ni dai wa ma tawfiki illa billah, kuma ba baranan bari sai ran da Annabi Isa ya dawo insha Allah ta'ala. In ya tarar da mu ya ce a dakatar, za mu dakata. Amma kaf kasan nan duk duniya ba wanda ya isa ya hana wannan karatu. Bari ga ma gaskiya, kana bata kanka lokaci ne ma. Eh, ba ni ji, eh, ba na ji, eh, ba na ji, shikenan in ce yawa ba na ji. Yawa, tunda kaga ba na ji, kaga malamin ka ya kadan ya sani in ji. Yawa, ba na ji, ba na ji kawai, ka daina bata kanka lokaci. Yawa, shine. Amma kar ku fasa, ku ci gaba. Yawa, tunda daƙiƙai ne ku, ba ku san me kuke yi ba, ku ci gaba. Yawa, ku ci gaba, wallahi kar ku fasa, ku ci gaba. Yawa, ku gani in maganganun Annabi abun wasa ne, in maganganun ubanka ne a ciki, ka ci gaba. Yawa, Allah ya samu dace. Hadisi na 44 ke mun gama karantawa kuwa? A malam ya ce wa iza gasala wajhahu, idan mun karanta wannan hadisin? A ba mu karasa shi ba ko? Malam ya ce innal abda, lallai bawa, wannan hadisi mun yi magana, hadisi ne wanda yake da'ifi. Innal abda iza tawadda'a, lallai bawa idan yayi alola, fa gasala yadaihi, sai ya wanke hannunsa, kharajat khatayahu min yadayhi, kurakurai da zunuban da yayi da hannunsa sai Allah ya yafe. Muka ce banda hakkin wani. An gane? Wa idza gasala wajhahu, idan mutum ya wanke fuskansa, kharajat khatayahu min wajhihi, sai Allah ya wato ainihin yaye masa zunuban da ya da fuskansa. An gane? Wa idza gasala zira'ihi, idan ka zo ka wanke zira'inka daga nan zuwa nan, wa masaha bi ra'sihi, sai ka shafe kayinka, kharajat khatayahu min zira'ihi, sai Allah madaukakin sarki ya cire kurakuran da kai da zira'inka, Allah zai yafe maka. Fa iza gasala rijlaihi, idan mutum ya wanke hannayensa guda biyu, kharajat khatayahu min rijlaihi, sai Allah madaukakin sarki ya wanke zunubansa da yake takawa da mene? Da wato ainihin da kafansa. Saboda haka wannan hadisin hadisi ne wanda yake mun yi magana akan Talq, Yazid ibn Talq shine majhuli, al-Bailamani kuma da'ifi ne, saboda haka wannan hanya bata inganta ba, amma mun karanta hanyar da ta mene? Da ta inganta. Hadisi na 44, haddathana Yahya bin Abi Bukair qala Zuhair ibn Muhammad an Abdullah ibn Muhammad bin Aqil an Sa'id ibn Musayyib an Abi Sa'id annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, ala adullukum ala shay'in yukaffiru Allahu bihi al-khataya? Yace bazan muku nuni ba akan abin da idan kuka aikata shi Allah zai kankare muku zunubanku, wa yazidu bihi fil hasanat, kuma zai ƙara muku kyawa a cikin kwayawan ayyukanku. Kalu, suka ce, bala ya Rasulullah, ka gaya mana ya manzon Allah. Kala, sai ce, isbagul wudu'i indal makarihi. Wannan shine riwayar nusakh din da take gabana akan wannan. Akwai nuskha da idan ka duba da ka ga isbagul wudu'i indal masajidi, shine kyautata alula indal makarihi, a yayin kyamar ruwa, shine lokacin sanyi. Ina fata an gane. Lokacin sanyi ya zama ka sabanta a hunturu, lokacin da taɓa ruwan mamalan sai da mene? Sai da dabara. To a irin wannan lokacin sai mene? Sai ka mene? Sai ka kyautata alolanka, shine indal makarihi.
Wa kasratul khuta, da kuma yawaita taku, ila hazihi almasajid, zuwa ga wayannan masallatayya, zuwa ga masallaci kenan. To kaga kenan mun samu ruwaya biyu. Ruwaya ta farko tana magana indal masajid, a ruwaya na biyu tana magana indal makari. Amma akwai kuma nuskan da idan ka duba zaka ga alal makarih ya zo da shi, ba indal makarih ba. Amma dai dukkaninsu suna ɗaukan kusan ma'ana guda ɗaya. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake da'ifi, saboda akwai Abdullahi bin Muhammad bin Aqil ɗin nan, da'ifi ne shi. An gane? Sai dai Imam al-Hakim akwai hanyar da ya rawaito daga Sufyan. Akwai hanyar da wane Imam al-Hakim ya rawaito wato ainihin wannan hadisi, wanda shi ya rawaito ta daga Sufyan, haddasani Abdullahi bin Abi Bakar an Sa'id bin Musayyib. Wannan hanyar da wannan hadisin ya zo, to hanya ce wacce sharaɗi ne na Bukhari da Muslim akan wannan hanya. Saboda wannan hanyar, wancan hanyar ya inganta, amma wannan hanyar akwai Muhammad bin Aqil da shi da ifi ne. Saboda haka wannan hanyar da yake nan na Ibn Abi Shayba bai inganta ba. An gane? Amma hanyar da yake ciki, riwayan da yake cikin Al-Mustadrak na wannan, to shi kuma ingantacce ne, ya inganta daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane wannan? Hadisi na 45. Wai ina so fa mu gama babin ne, zai yiwu ko? Bari mu dan tura shi. Hadisi na 45: haddathana Abu Khalid al-Ahmar an Abi Malik al-Ashja'i an Kasir bin Mudrik an al-Aswad bin Yazid qala, ya ce qala Abdullah, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai qala Abdullah, wani Abdullah? A'a, Abdullah ibn Abbas ne. Abdullah ibn Abbas ne mai hadisin wanda za mu karanta ku ji. Abdullah ibn Abbas ya rawaito hadisin, Mu'az ibn Jabal ya rawaito hadisin. Yace qala Abdullah, Abdullah ibn Abbas ya ce al-kaffaratu, al-kaffaratu, abubuwan da suke gafata zunuban mutum, suke kankanan zunubi wa mutum, akwai isbagul wudu'i, akwai kyautata alola, bisabarati, da asubahi a yayin tsananin sanyi, shine asabarat. Asabarat shine mene? Sanyin asubahi. Ina fata an gane. Yace wa naqlul aqdami ila aljumu'ati, ya ce da kuma mutun ya ɗauki kafansa ya je masallaci. Riwayan da ta zo mutun ya ɗauki kafansa ya je ilal jumu'ati, wata ta zo ta ilal jama'at ko ilal jama'a, da mutum ya ɗauki kafansa ya je sallah a cikin jam'i. In ka tashi tafiya sallan jam'i, ka je da kafanka, ba a mashin ba ko a mota ba. Wani yana kankanan zunubai na mutum. An gane? To ne ya ce ilal jumu'ati, da mutum ya ɗauki kafansa ya je zuwa ga sallan jam'i ko kuma ya je zuwa masallacin juma'a da kafa. Wantizaru salati ba'da salati, da kuma jiran sallah bayan sallah. In an yi magariba ka jira ka yi isha'i, wani yana gafata wa mutum zunubi. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake mauqufi, amma kuma akwai abin da ya zo wato ainihin ingantacce daga Abdullahi bin Mas'ud, da Abdullahi bin Mas'ud wato ainihin da ya rawaito, ya zo da riwaya wacce take ingantacciya. Abdullahi bin Mas'ud shi riwayan da Imam Tirmizi ya kawo a cikin Sunan, hadisi na 3235, riwaya ce wacce Imam Al-Albani ya gwada hadisi ne wanda yake ingantacce. To amma riwayan daga Mu'az bin Jabal ya kawo full labarin hadisin, shine nake son karanta muku. Yace uhtubisa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam zata gadatin fi salati subh. Yace wata rana manzo Allah sallama an katange mu tare da shi. Abin nufi, manzon Allah ya kwanta bacci sai ya wuce. Hatta kidna na tara'a aina shams. Manzo Allah yana ta bacci har sai da muka fara ganin alamun idon rana ya fara fitowa. Fa kharaja sari'an, sai manzo Allah ya tashi ya fita da sauri. Wa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa tajawwaza fi salati. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yayi sallah. Falamma sallama da'a bi sautihi. Bayan ya idar da sallah sai ya kira da sautin sa. Faqala lana, ya ce mana: ala musaffikum kama antum. Annabi ya ce kowa ya zauna a wajen zaman sa, a sahunsa kamar yadda yake. Summa fatala, sannan sai annabi ya juya ya kallo zuwa gare mu kenan.
Faqala, sai ya ce, ama inni sa'uhaddithukum ma habasani ankum al-ghadata. Annabi ya ce lalle zan ba ku labarin ya akai na makara jiya. Anni kumtu fi min al-layli, lalle na tashi cikin dare na yi sallah. Fatawadda'tu, sai na yi alwala. Fa sallaitu ma qaddara li, ya ce na yi sallah gwargwadon abin da Allah ya kaddara mu. Fa na'istu fi salati, ya ce sai na yi mene? Sai gengedi ya ɗauke ni a lokacin sallah. Fastasqaltu, sai jiki na yi nauyi, ban samu tashi ba. Fa idza ana bi rabbi tabaraka wa ta'ala fi ahsani suratin, sai gashi Ubangiji na zo min a mafarki a mafi kyawun sura. Fa kale ce mun, ya Muhammad, ya kai Muhammad. Qultu, nace, rabbi labbaika, Ubangiji na, na amsa kira. Kale ce, fima yahtasimu al mala'ul a'la, ya ce abin da mutane suke jayayya akan sa akan gafara. Qultu, ya ce, la adri rabbi, menene? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban sani ba ya manzon Allah, ban sani ba kai ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala laha salasan, annabi ya gaya masa, ya faɗa ka so uku. Yace fara'aituhu wada akaffahu baina katafayya. Annabi ya ce sai na ga Allah madaukakin sarki ya sanya wato ainihin hannunsa, dan ka san Allah na da hannu, akan kafaɗa na a mafarkin kenan. An gane wannan kenan. Yace saboda haka sai na ga ya sanya hannunsa akan kafaɗa na, ya sanya akan kafaɗa na, sai ya ce mun alkafarat, wato ainihin abin da yake zama kafara wa mutum a yayin da wato ainihin yake bukatan Allah ya yafe masa, Shine mutum ya zamo ya tafi mashiyul aqdami ila aljama'at, mutum ya tafi da kafansa zuwa wajen mene? Sallan jam'i. Wal julusu fil masajid, da zama a masallaci, ba'da salati, bayan sallah. Wa isbagul wudu'i fil makruhat, da kuma wato ainihin kyautata alola a yayin kyama, shine yayin mai sanyi. Kale ya ce summa fima, ya ce sai nace sai mai na kultu, sai ce it'amu ta'ami, ciyar da abinci, walinul kalami, da kuma tausassan magana, was-salatu bil laili wan nasu niyamun, da tashi cikin dare mutum yayi sallah lokacin mutane suna bacci. To duka waɗannan suna zama kankara na zunubin mutum. Kala sai ya ce to sal, sai Allah ya ce mun tambayi abin da kake so. Qul, ce Allahumma inni as'aluka fi'il alkhairat wa tarkil munkarat wa hubbal masakin wa an taghfira li wa tarhamni wa idha aradta fitnatan fi qaumin fatawaffani ghayra maftunin wa as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribu ila hubbik. Yace sai Allah ya ce mun in ce wannan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sai ya ce innahu haqqun fadrusuha summa ta'allamuha. Annabi ya ce babu shakka wannan gaskiya ne, ku karance shi kuma ku karantar da wani, ku karance shi, ku isar da shi kuma ku karantar da shi. Ka ji ba? Ku isar da shi, ku karance shi, ku karantar, ku karance shi, ku karantar. Ba bai ka ba sa sharadi ba. Annabi yana faɗan hadisin guda ɗaya ne, ga mene, ga addu'a cikin sa, ya ce mene? Ka karance shi, ka karantar. To an kana da hankali fa kenan. To wannan kenan. Saboda haka wannan shine abin da wato ainihin muhallu shahid da muke so mu kawo na ruwayan Tirmidhi shine mene? Yace mene? Zihabu ila jama'at, mashiyul aqdam ila jam, shine tafiya da kafa zuwa ina? Zuwa masallaci domin yin jam'i. To kaga nan kuma sai zo ila jumu'at. An gane wannan? To wancan riwayan shine riwayan Abu Huraira da Abdullah ibn Abbas da Mu'az ibn Jabal sun rawaito da Abdurrahman ibn Aisha, ya ce ru'yatin nabiyyi li rabbih, mafarkin da annabi yayi da wani? Da ubangijinsa. So wannan riwayan ingantacciya ne, ta inganta ciki aka kawo wannan magana. An gane? Allah ya samu dace. Hadisi na 46, haddathana Waki'un an Mis'arin an Abi Sakhra qala, ya ce sami'tu Humran yaqul, na ji Humran yana cewa kuntu ada'u li Usmana tahurahu, ya ce na kasance nakan saka wa Usman abun alolansa. Faqala, sai ya ce haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce babu shakka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ma min rajulin yatawadda'u, babu wani mutum da zai yi alola, fa yuhsinul wudu'a, ya kyautata alolansa, illa gufira lahu, face sai an gafarta masa, ma bainahu wa bainas salati al-ukhra, tsakaninta da sallar da zai yi na daban.
To tsakanin wannan sallan da wancan sallan Allah zai gafarta maka. Ku tuna da hadisin Bukhari da Muslim da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ne mene? As-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna. Amma Annabi ya ce izajtunibatil kaba'ir. An gane wannan? To kenan ke ganin kan wannan kaga yayi talin da mene da maganar da aka faɗa nan wanda ya zo daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin babu kaikai akan sa, Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabu Tahara, saboda haka hadisi ne ingantacce. An gane wannan? Hadisi na 47. Haddathana Waki'un qala haddathana al-A'mash an Salim an Yazid ibn Bishr qala inna Allah auha ila Musa. Wato ainihin Yazid ibn Bishr ya ce wai an ce wai Allah yayi wahayi wa Annabi Musa. Daga kaji na ce wai, ka san bai inganta ba. An tawadda, wai annabi, wai Allah ya ce masa kayi alola. Fa in lam taf'al, wai annabi ya ce masa idan baka yi alola ba, fa asabatka musibatun, sai musiba ta same ka, fala talumanna illa nafsak, kada ka zargi kowa sai kanka. Wannan hadisin isnaduhu da'ifun, hadisi ne wanda yake da'ifi, saboda Yazid ibn Bishr ɗin nan, Ibn Abi Hatim a cikin Al-Jarh wa Ta'dil ya tabbatar da cewa wato ainihin majhuli ne, majhuli ne shi. Imam Zahabi ma ya faɗa cikin Al-Mughni fil Du'afa ya faɗi wannan. Ina fata an gane. Saboda haka bai inganta ba wannan hadisin, bai tabbata ba. Saboda haka Yazid ibn Bishr majhuli ne, da'ifi ne, ba magana a kansa. Hadisi na 47 da 8 kai. حدثنا إسحاق بن سليمان الرازي عن أبي سنان عن ثابت عن الضحاك من قوله تعالى وقوموا لله قانتين. Bari ga to kuna fikin da daga gaske. An Sabit an Dahak, wannan hadisin yayi kamata ya zamo an Sabit an Dahak. Dahak ɗin nan mun karanta shi, wane ne shi? Majhuli ne, da'ifi ne. Saboda haka hadisin bai inganta ba. Daga Sabit, daga Dahak, daga Abi Sinan, ya ce fi qaulihi, daga Abi Sinan, daga Sabit, daga Dahak, ya ce fi qaulihi ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, wa qumu lillahi qanitina. Fadin Allah wa qumu lillahi qanitin, ya ce ai muti'ina lillahi fil wudu'i, wa kuna masu biyayya wa Allah a ɓangaren alula. Wannan hadisin da'ifi ne, ya tabbata annabi ya fassara haka ba ko wani sahabi an ji daga gare shi ba. Saboda haka ba wani bayani da za a yi akan hadisi ne bai inganta ba. Haddathana Abdatu bin Sulaiman, kaga yanzu ai ka gane da'ifi ne, saboda haka baya cikin maganar annabi kenan, bai tabbata kuma sahabi ya faɗa ba, shikenan. An Usman bin Hakim an Muhammad bin al-Munkadir an Humran qala sami'tu Usman yaqul, na ji Usman yana cewa man tawadda'a, duk wanda ya alola, fa ahsana alwudu'a, sai ya kyautata alolansa, wa asbagahu, ya cika shi, wa atammahu, ya cika shi, ya cika komi, ya ba da hakkin alola da ya kamata, ya ce kharajat khatayahu, to zunubinsa yana fita, min jasadihi, daga jikinsa, hatta takhruja min tahti azfarihi, yalla da ruwan da zai fita ƙasan mene faccansa, Allah yana cire zunubin da ke jiki. Wannan hadisi ne wanda yake mawqufi, kuma hadisi ne wanda yake sahihi. Imam Muslim ya fitar da hadisin shi ma, wato ainihin sahihi na shi. Imam Ahmad ma ya fitar da hadisin. Saboda haka wannan hadisi ne ingantacce. Hadisi na 50. Haddathana Waki'un anil A'mash an Shaqiq an Salamata bin Sabra an Salman qala, ya ce iza tawadda ar-rajulu, idan mutun ya alola, al-muslimu, muslimi, wudi'at khatayahu ala ra'sihi fatahatat. A lokacin da kai alola, Allah yakan ɗauko zunubanka sai ya daura a kayinka. Kana yin alolan, fatahatat kama yatahatu izqun nakhla, sai wato ainihin zunubin nan ya zarge kamar yadda wato ainihin ganyen dabino bushashe ke faɗuwa, a bushe da yake faɗuwa kandaran nan, to haka zunubin ka zai watse gaba ɗaya, Allah ya fitar da shi, ya zarge shi a jikinka. An gane wannan? Da Allah ya kamata ku san wannan ko bai kamata ba? Ha, wannan hadisin hadisi ne wanda yake mauqufi. Okay, hadisi ne wanda yake wato ainihin mauqufi, kamar yadda malamai suka yi bayani a kansa. Sai dai hanyar da ta zo mauqufi din, akhrajahu Al-Qasim ne bin Salam daga tariqin Shihab, daga hanyar Shihab an A'mash, daga hanya ta mene, wato ainihin Abi Shihab daga A'mash, Amma wanda muka karanta a nan wajen an Shaqiq an Salma, Shaqiq ɗin nan bai ji daga Salma bin Sabra ba, saboda haka da'ifi ne shi. An gane? Hanyar sa bata inganta ba, amma hanyar Abi Shihab daga Amash ta inganta. Saboda haka maganan tabbatacce ne, amma kuma mene? Shaqiq da'ifi ne, ƙarya yi, bai ji daga mene, daga Salama bin Sabra ba. An gane ai? Saboda haka in yayi ƙarya za a je masa hadisin sa, kaga ba za a ɗauka. حدثنا جرير عن منصور عن شقيق عن سلمة بن سبرة عن سلمان مثله. Yace a rawaito kwatankwacin wannan, kaga in akan wannan hanyar ne da ifi ne kenan. Hadisi na 52: حدثنا قبيصة بن عقبة عن حماد بن سلمة عن علي بن زيد عن أبي عثمان قال, ya ce كنت مع سلمان. Abi Usman ya ce na kasance tare da Salman. Fa akhadha gusnan min shajaratin yabisatin, ya ce sai ya riki wani reshi na bishiya wanda yake bushashe. Fa hattahu thumma qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Sai karkade shi, sai ya ce na ji manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa man tawadda, adu wanda ya alula, fa ahsana alwudu'a, yake ta alolansa, tahatat khatayahu. Yadda na zarge wannan ganyen bishiyan ya zamo zallan reshen ne a jikinsa, to haka Allah yake zarge mene? Yake zarge zunubansa. Khatayahu kama yatahatul waraqu, kaman yadda ake cire ganyen bishiya a jikin me? A jikin reshi. To amma ma'anan hadisin gashi ingantacce ne, sai dai kash, isnaduhu da'if. Hadisi ne wanda yake da'ifi saboda Ali ibn Zaid ɗin nan da'ifi ne, bai ji daga Usman ba. Ina fata an gane, shi da'ifi ne. Wannan Imamu Darimi ya kawo a cikin Sunan Darimi a Kitabut Taharat cewa isnadin da'ifi ne, wannan bai inganta ba. An gane? Hadisi na ƙarshe: haddasana Abdatu bin Sulaiman an al-Ifriqi an Abi Gutayf an Ibn Umar qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce wai ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man tawadda, adu wanda ya alola, ala tuhurin, akan tsarki, kutiba lahu ashru hasanatin, za a rubuta masa lada 10. Wannan hadisin da'ifi ne. Ya aka yi zama da'ifi? Saboda al-Ifriqi da'ifi ne shi. An gane? Sannan kuma da ya ce ya je an Abi Gutaifin, Abi Gutaifin ɗin nan majhuli ne, ba san shi ba. Saboda haka hadisin da'ifi ne, wannan bai inganta ba. Ina fata an gane. Saboda haka kaga ba za a yi amfani da shi ba, cewa wai idan kai alola kana da tsarki za a baka lada 10, wannan bai inganta ba. An gane wannan? To amma me muka karanta wanda ya inganta? Mun karanta hadisai a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan wanda ya inganta alolansa, to Allah zai yafe masa zunubansa. Mun karanta cewa at-tuhuru shatrul iman, ay nisful iman. Mun karanta wayannan duka. An gane wannan? So wannan su ne bayanai cikin abin da alhamdulillah yau za mu iya karantawa. Mun tsaya akan hadisi na 50 da nawa? Da uku. In muka zo insha Allah ta'ala sati na gaba za mu tashi babun fil wudu'i kam huwa marratan. Babu da dai magana alola wai so nawa ya kamata ka dinga mene wanke gabanka. Akwai ruwayan da ta zo wani lokaci Annabi yakan wanke gaba so ɗaya, wani lokaci yakan wanke so biyu, wani lokaci so uku, wani lokaci wani gaban yakan an samu wani gaban ya wanke so biyu, wani lokaci so ɗaya. Shin idan ka zo kana alola, wannan gaban ka wanke so biyu, wannan ka wanke so ɗaya, me matsayinka? To duka ya inganta, za mu karanta a nan duk da ku ji insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Hadisai nawa muka karanta a ramma? Hadisai 10 sha nawa? Eh, hadisai 19 ko? To alhamdulillah, Allah ya sanya albarka cikin abin da muka karanta. Raddi baya hana mu karatu, kuma karatu baya hana raddi insha Allah. Allah ya sa mu dace. Da an ce ba mu koya ma mutane alola, mun zo kuma muna koya musu abin da ya shafi alolan, an zo kuma an ce wa yafi ƙarfin su. Allah ya rufa mana asiri. Ridan nasu gayatan la tudrak, yardan mutane har abada baka samu, amma ridallahi gayatan ne la tutrak. Shi yardan Allah ba a taba bari duk bala'in da ake ciki. Saboda haka muna daɗa ba da haƙuri wa malamanmu, malamai su yi haƙuri, 'yan social media su yi haƙuri, 'yan jahiltarwa su yi haƙuri, 'yan gyara ku taho mu yi gyara. Amma dai za a ci gaba. Almusannaf ba fashi, almusannaf sai an karanta, almusannaf za a ci gaba da karantawa.
Yau mun tsaya kan hadisi na 53, kuma sati na gaba za mu tashi kan hadisi na 54. Kaga karatu na tafiya. Nan da wata ɗaya fa mun wuce hadisai 100 a ciki insha Allah ta'ala. Mun shiga sati na nawa yanzu muke karatu? Sati na uku ko? Sati na uku insha Allah. In Allah ya yarda kafin mu cika mu je sati na biyar, in Allah ya yarda hadisan sun kai 100 wanda za mu karanta insha Allah. To ai kaga alal akallin ka samu hadisai 100, ai ka dan motsa a cikin babban littafi, bijimin littafi wanda bijimayen malamai suka ɓoye. Ka samu hadisai 100 malam, ai alhamdulillah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am malam. Ma'an sani, bismillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin, Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya.
Game da lokaci da kai na hadisi hasan.
Hadisi hasan, na'am.
In na fahimci wurin bayanan da kai saboda Game da hadisi hasan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Malaman fiqh da malamai
Na hadisi gaba ɗaya da sauran akida duka. Na'am.
Malamai gaba ɗaya suna
Sosai.
Sannan shi Imam Tirmidhi ne ke ce masa hadisi hasan sahih ko
Eh. Shi yana masa laƙabi biyu, eh.
Ya ce hasan sahih.
Na'am. In ya zo masa ta hanya biyu, na'am.
Hadisi sahihi shi ne wanda marwaitansa masu gaskiya ne.
Na'am. Na'am.
Kuma ba mutum ba ne.
Kuma ba mace hulai ba ne, kuma ba su da ƙarya, ba wanda aka taɓa tuhuma da ƙarya. Kamar na sahihi. Dama ai shine malaman mafi sauƙi da suke faɗa cikin ƙananun littattafai na musalul hadis, sai su ce alfarqu bayna sahihi wal hasan shine khiffatu dabti. In ka ɗauke ƙananun hadisai na musalul hadis, zaka ga haka suke rubutawa. Baban da ke bambanci tsakanin sahihi da wanda ba sahihi da hasan shine ƙarancin hadda wal itiqan da kyautatawa.
Kuma idan da Imam Tirmidhi ya ce hadisi Hasan sahihi, baya nuna cewa
Imamu Tirmidhi, na'am. Na'am. Yafi sahi, a'a, ba haka yake nufi ba.
Wato alhamdulillah. Sai kuma ka ƙarfafa gwiwa da yi.
Na'am. Na'am.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wannan karatu na musannaf da kuma khalqu af'ali Ya gane malamai.
Da khalqu af'alil ibad. Na'am.
Ila da ni na yi karatu na bibiyar malamai sosai da inda ya kamata.
Na'am.
Amma ban fahimci cewa Imam Bukhari ya sami sai ƙoƙarin da Imam Ahmad ba sani.
Baka taba sani ba sai da aka sa khalqu af'alil ibad.
Hata ne kawai shi kamar ya shahara.
Kamar yadda Ulama capacity ake bin su yau.
A cikin af'alil ibad aka karanta.
Eh. Na'am.
Shi ma sami sai ko
Ba kaɗan ba, tabɗi. Na'am.
Sannan na biyu.
Wallahi malam Sani, ba na katse ka ba, wallahi Allah ya saka ma da alkhairi. Lokacin da muka zo muke tarjaman Imam al-Bukhari, na rantse maka da Allah akwai ɗalibin ilimi, wallahi ɗalibin ilimi ne wanda yayi haddan sahihat, yayi haddan sahihaini, amma wallahi tallahi ya ce wallahi bai taba sanin wallahi a tarihin Imam al-Bukhari wannan gargara da rigima ta afkuna har yayi hijira hijira har uku ba a rayuwarsa. Yace wallahi sai da a littafin khalqu af'alil ibad wallahi yake jin labari. Ina ya san tarjaman Imam al-Bukhari akan maganan karatu, amma hankalinsa bai taba kaiwa wai gwagwarmayansa, mihinatuhu, da irin bala'in da ya fuskanta ba tare da mutane ba. Har a garinsa an kore shi ba, har kasuwancinsa an sa masa tsaiko. Yace wallahi sai daga ba. Yawa, ɗalibi ne na ilimi. Yawa, ɗalibi ne na ilimi. To kaga kenan irin wayannan abubuwan, menene amfanin ɓoye su? Abu na gaba, akwai ɗalibi da ya kira ni ya ce wallahi tsakaninsa da Allah wallahi bai taɓa sanin Imam Bukhari na da wani littafi na tauhidi ba. Wallahi wallahi sai da muka fara karantar da khalqu af'alil ibad tukunna. Shi wallahi bai taɓa sani ba a rayuwarsa. Ya zai Imam Bukhari ko malamin hadisi ne, to malamin tauhidi ne, kuma dan gwagwarmaya ne. Yace wallahi bai sani ba, tsakani da Allah kenan. Shi bai taɓa sanin waya ko wani littafi Imam Bukhari na tauhidi ya buga mai suna khalqu af'alil ibad ba. Ko jiya muna zaune, wani malami ne, ba Malam Umar, kana zaune Malam Umar ke ba mu labari, yake cewa Kitabut Tauhid na Ibn Khuzaima, malami ne yake faɗa cewa wallahi shi bai san wani Ibn Khuzaima na da wani littafin Ibn Khuzaima. Eh, bai san Ibn Khuzaima na da wani littafin Kitabut Tauhid ba. Kawai ya zata Ibn Khuzaima malamin hadisi ne, shikenan. Akan haka aka ɗora mutane. Malam, ni fa damuwa na wannan kangin bautan an mana shi shine fa nake so fa ɗaliban Najeriya sai mun cire su a ciki. In Allah ya yarda ɗaliban arewa sai sun fita, saboda so da yawa su ɗaliban da suke kudu, Yarbawa, sun yi nisa da ilimi, suna da wayewa kan abubuwa da yawa su yawa. Shi yasa in ka tashi magana a Najeriya, kar ka yi na mahaukaci, ka dinga takaita inda kake. Akwai malamai a kudu, Bari in gaya maka, akwai malamai, zaratan malamai, dan sun riga mu fara karatu. Duk fannin da kake ji da shi akwai a wajen Yarbawa. Bari in gaya maka, duk abin da kake gadara da shi. Shi yasa in kuna maganan wai Shekul Islam kasan ku, sai mu muku dariya kawai. Akwai waɗanda ba sa magana da yaren Hausa, Yarbawa, wanda za su zauna su karantar da Shekul Islam ku na shekara 20 ba su duba littafi. A ƙasashen Yarbawa, a Okene akwai, a Ilori akwai, kuma su sun sani, sun yi jami'a da su, sun san su, suna nan. Kawai shahara ta Allah ne, kuma da ke ba da yaren Hausan ku suke magana ba, sai aka ce muku babu malamai a Najeriya. Kawai zallan 'yan ƙasar Hausa ne malaman ku? Wa ya gaya muku haka? A ƙasashen Yarbawa akwai dakkan malamai a usulul fiqh, a hadisi, a kaza, akwai su, suna nan. Ina fata an gane. Saboda ka yi maganan ka inda ka tsaya. Allah ya sa mu dace. Na'am. A karatun da muke na khalqu af'alil ibad,
Waɗanda suka yi hasada wa Imam Bukhari.
Mun fahimci waɗanda suka yi hasada wa Imam Bukhari.
Malamai ne na sunna masu son Allah.
Sosai.
Baya kafin hasada ya zo.
Kafin hasada ya zo.
Kuma ga wanda ne sabuli. Kuma malamin hadisi.
Sosai.
Sai wanda ya gwada mana cewa malamai da suka dinga rubuta iyaka na.
Na'am, a lokacin ya kana budu.
Kuma dan mun ga wasu masu alaƙa da sunna.
Suna cin kafan abun daga da farko. Sosai, sosai.
Littafi ne ana roƙa wa Imam Bukhari gafara har da su ma.
Haddasu.
Ake roƙa musu gafara.
Haka ne.
Saboda haka waye wanda ke cikin littattafan baya din wanda da ba a kan da su, wallahi ba mu sani.
Ba za a san ai waye wanda ke cikin littattafan farko, kusan malamai mu'asiruna su takaita shi suke yi.
Sannan su sani cewa wannan Ilmin rijal ne.
Sosai. Na'am, ilmin rijal ɗin nan.
Akwai ilmin rijal wanda bai ya karanta ba.
Na'am.
Dan wannan kasa ke musamman ana ɗauko masa ai musamman magana hadisi hasan sahihi.
Na'am.
Yadda muka gane da rijal din saka a aikace yanzu.
Na'am.
Ya wanda da yake fahimtar sa
A cikin littafi kawai sunan kake ji.
Ribar da ke cikin littattafan na baya din.
Ka gani ko? Na'am.
Dama ana tsoron kada ko kan zuwa da wani irin wannan gurin da afawa da sakatawa.
Eh, da sauransu. A to an riga an gama aikin ai.
Ana ɗauke sai kana kwatantawa.
Na'am.
Da haka a yi fatan alheri mana kuma mu samu istiqama kamar yadda su ba su Da haka gaskiya wani canji ne ake so a samar na cewa rashin gaskiya ya shigo cikin malaman yau saboda sun kafa mu akan wasu
Suka samu, haka ne. Na'am. Na'am. Akan wasu littattafai ƙanana.
Gaban baya ne domin a kuma tsagoran gaskiya, ba wani manufan shi ya ɗauko ba littafi.
Haka ne, haka ne.
Allah ya sa mu albarka malam Allah.
Amin. Allah madaukakin sarki ya saka ma da alkhairi, Malam Sani, da wannan bayani. Allah kuma ya sa mana a mizani gaba ɗaya. Allah ya sa mu wanye lafiya. Fatan da muke yi shine Allah ya sa abin da muke karanta ya zamto hujja a gare mu, ba hujja akan mu ba. Allah ya sa muna cikin mutanen da Annabi ya ce naddarallahu ra'an sami'a maqalati fa wa kama sami'a fa rubba muballagin aw alahu min sami'in. Allah ya sa mu a cikin waɗanda manzo Allah ya musu addu'a suna karantar da maganganunsa, kuma Allah ya sa abin da muke karantawa ya amfanar da mu gaba ɗaya, insha Allah ta'ala. Na ina ga sai mu dakata haka ko saboda lokaci yayi. Mun ba da aikin sati kuma. Insha Allah ta'ala. In Allah ya yarda. Yawa, wanda ya zo yayi gyara mu karɓa, wanda ya mana rashin kunya, yawa, ko ya mana ƙarya, sai mu je mu kwankwatse shi. Wannan shine. Yawa, ko ya nemi ya ci mutuncin littafin, to sai mu mene, sai mu kunna kyamara akai mu bi ta kansa. Yawa, amma in dan mu ne, to mun ba da na yau, wanda ba su gama na wancan satin ba su hada. Eh, amma sai dai kuma ni fa na ga har yanzu ba a samu wanda ya hau kan alfiya ba. Alfiyatu Ibnu Malik muna yi fa, kuma mun haska ranar Lahadi. Ina so ni ma a dinga zuwa ana gyara mun shi ma da Larabci muke yi shi. Dala dan daure gyaran in zaka yi, buɗe bakinka kai mun da Larabci. In ina alfiya bana jin Hausa lokacin. Eh, bana jin Hausa. Da Larabci nake yin karatun, to nafi son da aka yi gyara, zo ka mun gyara a alfiya da Larabci. Kunna kyamaranka in ka isa ka hau. Sunan wani mashin a Kano. Eh, ka san an yi mashin, an yi yayin wani Vespa a Kano. Vespa abin nan, Vespa Lifan ɗin nan, Vespa T5. Eh, lokacin manyan masu kuɗi suna kiranta da suna in ka isa ka hau. To alfiya yanzu muna yin ta da Larabci duk ranar Lahadi. Ashabu tasihat, ga alfiya muna yi ranar Lahadi misalin ƙarfe 11, kuma za mu ci gaba da yi. Ina son masu gyara su zo, amma da Larabci nake yi. Lokacin da na fara yi bani jin Hausa, dan abin da ya shiga matsatsi ne kaɗan nake fassara shi wa ɗalibai su fahimta kaɗan. Kyamara kamun gyara na alfiya na minti 30 da Larabci.
Ƙalubalen da na tura wa ɗaliban kenan gaba ɗayansu. Duk wanda ke kunna kyamara sai kunna kyamara yayi gyaran alfiya na minti 30 da larabci. Iftah faka lina'rif man anta. Eh, insha Allah ta'ala. Inda ba ka sani ni da ku ne. Yawa Jamilu ba in ka bi nashi wallahi kana tafiya hawan jini dai ka da kai. Yawa shine wallahi tallahi kafin ka gama wani za mu kawo wani. Yawa yanzu za mu shiga hutun yara makarantar boko, muna sallaman su za mu kawo Masabihus Sunna na Imam al-Baghawi, ita ma an ɓoye ta. Eh, daura za mu yi na sati 2 ko wata ɗaya yanda ya samu. Yawa za ku ji aikin da Imam al-Baghawi yayi, hadisai ne tattaro su na Tirmizi, na Abu Dawud, na Nasa'i, na Muslim, ya tattara su a waje guda don ya sauƙaƙe wa ɗalibai. To littafin malamai ko kiran sunansa ba su cika yi ba. To za mu kawo shi. Masabihus Sunna, hala baka taɓa jin sunan ba. Kaji ko? Kaji ko aran ba? Wallahi mala. Shine Imamul Baghawi, Imamul Baghawi Ash-Shafi'i.
Wato dole fa musamman wannan karatun ya tada kura. Saboda idan dai za a riƙa cicciro wayannan al'amuran, sai a tabbatar da wayannan malaman kawai yawon duniya suka koyi.
Ba karatun ba ne. To ai abin da za su yi, babban gatan da yanzu za su yi wa ɗalibai, tunda sun ce ni ban iya ba kuma har yanzu ban ga wanda ya saka ba. Tunda ban iya ba ni kuma na lashe takobin ba zan bari ba. To me ya kamata su yi? Su yi gata wa ɗalibansu sai su sa, tunda su sun iya su ci gaba da koya musu. Ba shi kenan ba? Shi kenan.
Jagororin ƙungiyar ma za su taimake mu.
Yawa. Kai da Allah mala ana magana amma malamai kuma wayannan malaman ƙungiya suna karantarwa, ka ga mun littafi ɗaya da mutum ya sauke a cikin su. Shugaban ƙungiya taba sauke wani littafi ne? Kai da Allah malam, wannan ana maganan yawo a mota ne. Na'am malam, assalamu alaikum. Na'am.
Ƙarin bayani shi kuma akan game da ruwan da ta ci mutum.
Na'am.
Ko rijiya yaro faɗa ya mutu.
Na'am.
Za a iya amfani da ruwan?
Za a iya amfani da ruwan rijiyan ko ba za a iya ba? Yana nan a nan karatu. Tunda ba yau ne mutum ya faɗan ba, to jira mu zo, yana nan a cikin nan. Zaka ji nawa zaka cire idan mutum ya faɗa ruwan rijiyan, me za a yi? In bera ne ya faɗa, yana nan a cikin karatun nan. Gaba kaɗan za mu tarar da shi. Kar ka yi gaggawa malam. Eh, yana nan a cikin Almusannaf, karatu gaba kaɗan mun yana nan a cikin wannan kitabu tahara da muke ciki, a ciki yake. Za mu zo insha Allah, za mu zo karatu a kansa. In mutum ya mutu a cikin ruwa, yaya za a yi? In bera ne ya mutu a ruwa, yaya za a yi? Karatu insha Allah ta'ala zai zo mana kai. Ba gaggawa insha Allah ta'ala. Allahumma na'am, Mala Idris.
Wani ƙarin bayani.
Wani ƙarin bayani.
Da kinsu da su.
Da kinsu da son su.
Suna sauraron ka.
Kuma sai sun saurara, wani jarabawa kenan. Ikon Allah.
Ya isa.
To Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma ghfir li abaina wa ummahatina wa ulama'ina alladhina shahadunaka bil wahdaniyya wa bi nabiyyika bir risala wa matu ala dhalik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil